Abada mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance.
Being handicapped is not a disability. The ability of the mind to adjust and lead a normal life is a gift.
Saboda sun ganni gurin, saboda sun ga ina cikin damuwa, saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai, shi yasa suke min wulaƙanci.
Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu?
Ba ka so na, baba.
Duk irin abubuwan nan da nake maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa bana ƙaunarka.
Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Kai haƙuri don Allah.
Kampa Motion Picture returns with Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Eh, mijina, na yarda da kai tabbas, ba ka sa na jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari. Wata da kazar nan da take barci ta kan gishiri, sannan ku ce mata hanyar nan da take bi da akwai haɗari. In taka ce ne kai ma ne mun yi dacewa, daɗi cikin raina in ka ce min iyalina. Eh, na so ka zuciya ta ɗaya ne, kana gudu na me yasa ne?
Ni ban da ra'ayi kan haka ne, masaki bar ni na ja kunne. Mata guda ita zanar ke ba na karawa. Hakuri ki ɗauka don ko kin ji irin tsari na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, inni da angona san ba za mu ware ba.
While the poor weep over poverty, the rich also cry in their own way.
Na yi mamakin yin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskar ka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Zo kusanci da ni, za na rayu da ke, amana ta kaina za na baki.
Zo kusantu da ni, za na rayu da kai, amana ta kaina zana baka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. Taunted over his disability and the possibility of winning a lady's heart, he feels challenged.
Ina so in ja kunnenka, in maka gargaɗi. Idan ba haka ba kuma, za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Kar ka manta ba, musaki ne kai. Kana ganin za ka iya ja da mai lafiya?
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. A Shazali Kampa movie written by Jamilu Nafsin and Ali Nuhu, produced by Naziru Dan Hajiya and directed by Ali Nuhu.
Zan rayu da ke. Zan rayu da ke.
Gata mun samu ‘ya'yan baba.
Salamu alaikum, 'yan mata.
Samu a wurin baba.
Salim ɗan gidan minista, an dawo lafiya? Me ka tawo min da shi daga abroad?
Anisha 'yar autar baba, shalelansu kuma ƙaramarsu. Na zo miki da wata muhimmiyar magana da nake son mu tattauna ni da ke, amma sai in kina da lokaci.
Baka da matsala, kana da time ɗina tunda na amince da kai.
Kafin muke wannan maganar da ke, ina son dan Allah ki dan kulle idan ki na minti kaɗan.
To bara in rufe.
‘Yar baba.
Please, Anisha, will you marry me?
‘Ya'yan baba, baba, ‘ya'yan baba,
Yanzu wannan zoben ya kai nawa?
Wannan zoben da ke kallon shi, na siyo shi ne daga ƙasar Germany. Kuma naira miliyan 12 kenan kuɗin wannan zoben.
Miliyan 12 kuɗin zoben alƙawarin aurenmu. Ya yi kaɗan.
To, banda ke Anisha, kowa da kuncin sa yake tagumi ko?
Idan kana so ka aure ni, dole sai ka bi ra'ayina. Kuma ina so ka sa a ranka cewa ni zan aure ka ba kai za ka aure ni ba. Sannan kuma dole in baka doka ka bi.
To.
Maganar haihuwa kuma ina so ka san cewa ba zan haihu ba sai sanda na ga dama. Kuma idan zan haihu ba ni zan haifa ba. Tashi za mu da ni da kai mu tafi ƙasar waje. Mu samu wata mace a cire ƙwayoyin haihuwarka da tawa a sa mata ta yi cikin ta raina ta haifa sannan mu ɗauki abunmu.
Haka abun yake?
Saboda haihuwa yana lalata mace. Ni kuma a yadda nake Anisha ba zan taɓa bari in lalace ba ko kuma in ɓata jikina. Idan ka yarda da wannan abubuwan da na faɗa maka, fine, ko gobe a ɗaura.
Wannan ba wani matsala ba ne, boss lady. Zan tabbatar wannan maganganun da kika faɗa in tabbatar an yi su ba samu matsala ba. Na amince.
Fi sabilillahi, a ba mu saboda manzon Allah. Fi sabilillahi, ba mu saboda manzon Allah. Fi sabilillahi, ba mu saboda manzon Allah.
Dan malam gashi. Wannan zoben zinari ne, kuma ya kai kimanin naira miliyan 12.
Eh? Miliyan 12.
Ɗan dolo, baka da hankali ne, ya zaka buga mun wannan abin akai?
Hajiya, ba rashin hankali bane, zoben naira miliyan 12 ni mene miki zaki ba makaho?
Kai ma rabanka ne bai tsaga ba, kai haƙuri.
La ilaha illallah. Wallahi ido na ya buɗe. Hajiya, ido na ya buɗe. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amma boss lady, ya na ga idan makahon sun buɗe?
Fiya yawancin talakawan ƙasar nan ba wai nakasassu ba ne ko kuma a haka suke sa suke bara. Talauci ne yake sa su haka. Wata nakasa ba daga Allah ba ne, kawai tsabar talauci ne. Ka bar shi ya tafi, Allah ne ya haka.
Hajiya, na gode.
Kai. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka raba mu da talauci. Allah ka mana katanga da talauci.
Allah na gode Hajiya, a sauka lafiya. A sauka lafiya Hajiya. Kai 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 kai. Allah na gode maka Allah. Wallahi na so magani sosai ma. Kai.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba. ‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, mu ne ‘ya'yan baba. ‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba. ‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, mu ne ‘ya'yan baba.
Na ji daɗin wannan buƙatu naka domin haɗa 'ya'yanmu aure da za a yi. Ko babu komai, kaga ai zan haɗa zuri'a da kai ranka ɗi.
Haka ne.
Amma kuma kafin hakan ya yiwu, akwai sharuɗa da nake so in kafa maka idan za ka iya aiki da su kenan.
Me ya sharaɗin karan kai ɗin?
Sharuɗa uku ne. Na farko tukunna, idan aka ɗaura auren nan, igiyar auren nan hannunta. Ma'ana, ita za ta dinga faɗa a ji a zamantakewarsu na aure. Na biyu kuma, ba za a yi mata kishiya ba, saboda 'ya'yan baba ba a musu kishiya. Sannan na uku, duk abin da take so, duk halin da ake ciki, sai an nemo mata abin nan ko ina za a shiga. Idan ka cika wa'annan sharuɗan, ina tabbatar maka da cewa zan amince a ɗaura wannan auren.
Ranka yaɗe, wannan ba komai ranka yaɗe. So da yawa ana aure matan ke mulkan gidan. Ai ba kan mu farau ba ranka yaɗe. Babu damuwa ranka yaɗe.
Sannan kuma akwai magana ɗaya. Duk faɗin ƙasar nan babu wani gida da yake da daraja kamar gidan baba. Saboda shi ne gidan da za a sami 'yanci, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk wani gida da ba gidan baba bane, akurkin kaji ne. Saboda haka idan aka ɗaura aure tsakanin 'yata da ɗanka, ɗanka zai tattaro ina shi ina shi dawo gidana da zama.
Babu damuwa ranka yaɗe. Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin ka ranka yaɗe. Duk abin da kake so shi za a yi. Mun ji mun amince ranka yaɗe.
Alhamdulillah. Na ji daɗi da ka amince, yanzu ka samu dama za ka zama sirikin. Sannan kuma kai ne ministan mai a halin da ake ciki ko? To kar ka damu, idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ni Alhaji Ibrahim Baba Dan Kwairo zan sa ka zama mataimakin shugaban ƙasa.
Na gode sosai. Na gode ranka yaɗe. Allah ya saka da alheri ranka. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode ranka. Allah ya saka da alheri. Na barka lafiya. Na barka lafiya.
‘Ya'yan baba da kuɗi ya bamu shi baba ba mai taka mu ya wuce ‘ya'yan baba.
Dr. Mrs. Abubakar.
Da kuɗi mun zarce wulakanci.
Maraba da zuwa wannan gayyata ta da na yi muku, ina kuma farin ciki kan haka. Abin da ya sa na kira ku, wato wata matsala ce ta taso mu wacce na rasa gane yadda zan shawo kan matsalar, sai na ga ya kamata in kira ku a matsayinku na abokan aiki na kuma gogaggu akan harkar likitanci. Na ce zo domin mu haɗa kai mu ga yadda za mu shawo kan wannan matsala. Wato ina da patient, amaryar Alhaji Baba, ta zo wurina ta sanar da ni tana da matsala ta rashin haihuwa, saboda ta yi aure da Alhaji shekara 6 ba ta haihu da shi ba, kuma uwar gidanta ta haihu, ita kuma shekarar ta 6 ba ta haihu da shi ba. To sai ta zo domin a duba mata shin wani matsala ne yasa ba ta haihu da Alhaji ba. Ko da na duba sai na ga ita ba ta da matsala. Bayan mun yi gwaje-gwaje, sai na buƙaci shi Alhajin ya zo domin mu duba shi kuma ɓangarensa. To ko da ya zo muka duba, bayan mun yi bincikenmu, sai na gano cewa Alhaji yana da matsala a wurin ƙwayoyin haihuwarsa.
You mean kana nufin ba zai sake haihuwa ba?
To, eh, to kusan haka. Amma har yanzu ba mu establishing facts akan haka. Muna kan bincike tukuna.
Ka binciki blood group nasa ko kuma genotypes nasa?
Eh to, gaskiya ban yi bincike akan waɗannan ba.
Go through that.
To shikenan, sai yanzu da ka tunatar da ni akan haka, insha Allah zan yi.
Muna ta bincike, ana ta cewa ana ta research akan matsalar rashin haihuwar shi. A tunanina, akwai yaran da ake haihuwarsu suna ƙanana su girma, suna haɗuwa da wani ciwo. Ba wani ciwo ba ne face wa hangun da ake samu. To idan ba a yi treating yaran tun suna ƙanana an lura da su an gane menene matsalar ciwon ba, to yana affecting fertile gland ɗinsu. Shin ka yi wani bincike akan shi wannan gland ɗin?
Eh to, gaskiya wannan binciken shi ma ban yi ba.
Ya kamata a ce ka yi bincike, shin ya taɓa samun wannan matsalar ciwon hangun ɗin yana yaro? In har ya taɓa samun wannan ciwon, to ba mamaki shi ne hana shi haihuwa.
To shikenan. Dr. Muhammad, Mrs. Abubakar, na gode. Hakika na ji daɗi kuma zan yi amfani da su.
That's good.
Domin cewa an shawo kan wannan al'amari. Kuma ina fata duk lokacin da na buƙaci ku zo da irin wannan matsala ta taso mun za ku zo.
No problem. No problem.
You're welcome, bye.
No problem. Well done. Well done. Well done. That's good. That's good. Yeah.
Ai na je lab ɗin sai suke sanar da ni cewa ka zo ka zo gurinka.
Eh, ƙwarai da gaske. Na karɓa test ɗin. Kuma bayan na duba test ɗin sai na ga cewa akwai yiwuwar mu sake zurfafa bincike a kanka.
Ba damuwa, idan dai hakan zai sa Hajiya ta samu maganin matsalar da ke damunta, za a iya yi ai.
Ƙwarai, haka yana da matuƙar muhimmanci. Zan so in gwada jininka da na 'ya'yanka sannan kuma in yi muku test na genotype.
Hakan yana da muhimmanci ne?
Ƙwarai, yana da muhimmancin gaske.
To shikenan, zan kawo su su gamsu.
Na gode da wannan dama da ka bani. Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa baba ba shi ne mahaifin waɗannan 'ya'yan. Amma abin tambaya a nan shi, shin ya kamata mu faɗa wa baba sakamakon wannan bincike ne ko ko?
A'a, lura da ethics na aikin likita na confidentiality, wato ɓoye sirri, sai dai abin da ya shafanci dalilin ɗaukan aiki, tsaro ko kuma abin da ya shafanci shari'a. To a nawa ganin wannan abu ne da ya shafanci shari'a domin maganar gado wanda addinin Musulunci ya yi magana sosai a kai. Kuma tun da ya tabbata ba shi ne ya haife su ba, bai kamata a bar shi cikin duhun rashin sanin haƙiƙanin 'ya'yan shi saboda gado.
Ina ganin maganar shi gaskiya ce. Ya kamata a ce a faɗa ma Alhaji. Sai dai kuma ya kamata a ce lauyan shi na nan don ya rubuta. Sannan kuma abu na biyu shine ya kamata a ce an faɗa ma Alhaji. Amma ni a gurina lura da patient ɗin abu ne wanda ya shafe shi. Tun da dai abu ne wanda ya shafe shi, adalci ne da kuma sha'ani na shari'a. Ya kamata a sanar ma da baba.
Well, ni ina ganin ya kamata mu yi mishi bayani shi kaɗai saboda patient autonomy, saboda shi kaɗai ne ya kamata ya ɗauki matakin da ya dace a kan shi.
To, shaura ƙa'idodin aiki fa. Shin abin da za a faɗa masa yana da amfani ga shi patient ɗin?
Ya kamata mu tabbatar da adalci a kan.
To kaga a wannan yanayi ba abu ne mai kyau ba. Abin da aka gano ba zai cutar da patient ɗin ba. Kaga idan muka faɗa wa baba abin da zai biyo baya zai matuƙar ɗaga masa hankali.
Alhaji ya sadaukar da dukiyansa da lokacin shi akan 'ya'yan wasu. To gaskiya ina ganin adalci ne mu faɗa masa gaskiya.
Da kuma 'ya'yansa.
A'a, bai kamata a sanar mu da wasu daban ba bayan shi baba. A halin yanzu, baba shi kaɗai ne wanda ya kamata a ce. In ya so, sai ya sanar ma da lauyoyin shi, amma bayan wannan bai kamata a ce ‘ya'yan shi sun sani. Sannan a matsayin mu na likitoci, tsarin aikinmu ya hore mu da mu sanar da gaskiya komi ɗacinta. Ni a ganina, faɗan gaskiya a yau shi ya fi kyau. Don ba zai yiwu ya zo ya ji wannan magana daga baya.
Ina ganin haka ne.
Lafiya na ji ka ce kana so ka gani ni kaɗai?
Haka ne. Ah, baba, a matsayinka na musulmi, na san za ka iya rungumar ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
Haka ne. Doctor, idan kana jin tsoron gaya min cutar da take damuna ne, kar ka damu. Ka gaya min kai tsaye. Saboda na san cewa Kowane mai rai mamaci ne. Saboda haka a shirye nake. Dama kwana biyu na ɗan yi rashin lafiya. Idan kana so gaya min cutar da ta sami rashin lafiyar nan, ƙofa a buɗe take, faɗa min kawai.
Shin baba, ka taɓa samun cheek swelling ko kuma in ce hangum kafin kai aurenka na farko?
Eh, na taɓa samu, amma tun ina yaro abin ya faru da ni.
To, wato mafiya yawan iyaye ba sa mai da hankalinsu akan irin wannan larura idan ta sami 'ya'yansu. Ba sa neman maganinta tun daga farko. Shi yasa take illa daga baya a zo ana da na sani. Baba, ba mamaki wannan ciwon hangun da kai kana yaro ya haifar maka da ciwon primary infertility.
Me kake nufi kenan?
Baba, ina nufin ba za ka iya haihuwa ba.
You can't be serious. Wannan wace irin magana ce? ‘Ya'yana huɗu ba.
Calm down, calm down, baba. Ina mai tabbatar maka da cewa sakamakon gwaje-gwaje da muka yi ya tabbatar mana da cewa ‘ya'yan nan fa ba ‘ya'yanka ba.
Aikin banza, aikin wofi. Ashe duk munafunta ta kuke duk wannan shekarun. ‘Ya'yan nan duk ba nawa ba ne.
Alhaji, ta yaya za a yi ka ce muna munafurcan ka? Duka 'ya'yan nan fa naka ne, amma sai ka shigo ka ce ina maka ƙarya?
Munafici ne mana. Zuwa kika cikin sa a wani guri. Ba ‘ya'yana ba ne.
Haba Alhaji, wa'annan yaran yaranka ne. Ban ga dalilin da zai sa ka zo kana tuhuman mata akan abin da bata sani.
Saboda na je asibiti yau, likita ya gaya min cewa ba zan iya haihuwa ba. To ya aka same su?
In ba 'ya'yanka ba, 'ya'yan su waye? Wa'annan 'ya'yan duk da ka gansu, kai ka haife su, kai ne ubansu.
Haka kike tunani. Amma yanzu kowa zai ga sakamako. Saboda zan kashe ku gaba ɗaya, in kashe kaina. Inna lillahi wa inna.
Sannu. Sannu.
PA, har ka zo ne?
Eh, ka aika kana son gani na. To da na zo na same ka kana bacci, shine ce bari in jira har ka tashi.
Yau na tsinci kaina a cikin wani hali da ban taɓa tunanin zan tsinci kaina ba a rayuwa. Abin ya dame ni, ba ni da wanda zan yi shawara da shi. Shi yasa na ce bari in neme ka a matsayin ka na EPA ɗina in sanar da kai. In ya so ka bani shawara a kai.
Wani irin hali kenan, baba?
Likita ya tabbatar min da cewa na samu primary infertility.
Me kenan, baba?
Ma'ana ba zan iya haihuwa ba. Kuma wannan matsalar ta samo asali ne tun ina yaro ƙarami, kafin ma in tunanin zan yi aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban al'amari ne.
Salamu. Ya Alhaji da jikinsa? Dama iyalanka ne suka zo suna so su duba ka.
Ka ce musu ba yanzu ba. Sai an jima.
‘Ya'yan baba.
To wannan shine dalilin da yasa na neme ka a matsayin mutumin da yake amini na kuma nake shawara da shi. In tambaye ka, shin menene mafita, wace shawara zaka bani? Yaya zan yi akan wannan?
Shawarar da zan baka, ka ja bakin ka kai gum. Kar wani ya ji maganar nan face ni da na ji maganar nan. Har sai ka zauna da iyalinka, ta nan za ka san yadda wannan al'amari ya faru. Ni shawarar da zan baka kenan.
Matsalar yanzu ita ce, idan 'ya'yan baba ba 'ya'yana ba ne, 'ya'yan waye?
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo.
Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello. MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani kuɗi. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.